Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wani taro na musamman da wasu matasa 'yan ƙasar Nijar suka gabatar, wanda an gabatar da shi ne a taron tunawa da cikar marigayi shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi shekaru 10 da rasuwa ko kuma da yi masa kisan gilla. Abu ne sananne cewa mutuwar Muhammad Gaddafi ba ta yi daɗi ba ga 'yan wato Afirka, musamman ƙasashen da suke a mafi yawan mazauna ƙasashen al'ummar musulmai ne, kamar irin su Nijar, Najeriya, Mali, Chadi da sauran ƙasashen Afirka. Muhammad Gaddafi jajirtaccen gwarzon namiji ne wanda ya tsaya tsayin daka wajen yaƙi da manufofin Turawan Yamma, wanda ya yi ƙoƙari ƙasashen Afirka su haɗe kawunan su su zama ƙasashe masu cin gashin kansu ba tare da sun gudanar da tsarin mulkin su da rayuwarsu a ƙarƙashin mulkin Turawa ba. Mutane da dama sun yi hasashen cewa me yasa aka zuga 'yan ƙasar Libya suka yi bore ga Muhammad Gaddafi, wanda har hakan ya bayi ga kashe shi. Wasu suna ganin cewa makirci ne na wasu ƙasashe, a wasu manyan ƙasashen duniya, domin sun fahimci cewa Gaddafi ɗin yana dab da ya ci nasarar haɗa kan ƙasashen Afirka, wanda hakan zai hana ƙasashen Turawan Yamma ci gaba da yin mulkin mallaka ta bayan gida ga waɗannan ƙasashe. Ƙasar Faransa ita ce ƙasa mafi girma da aka fi tuhuma da haddasa fitintunu a ƙasashen Afirka. Rikicin Mali da rikicin Chadi da dukkan wasu ƙasashe waɗanda suke fama da yaƙin cikin gida da wasu ƙasashe da ke gwabzawa, an fi tuhumar ƙasar Faransa da cewa ita ce ta haddasa wannan fitinar. Mutuwar Idris Deby, shugaban ƙasar Chadi, shi ma ɗin an tuhumi wasu manyan ƙasashe da yin haɗaka wajen ganin an kashe wannan shugaba, saboda shugaba ɗin yana so ya ba su matsala a cikin miyagun manufofinsu akan ƙasashen Afirka. Yayin gudanar da wannan taro gaba ɗaya, waɗannan matasa sun yi bayanai waɗanda ma iya kiransu da suna kamar martani ga ƙasar Faransa, tare da fito da darajar Muhammad Gaddafi, kasancewarsa mutum ne da ya tsaya ya gyara ƙasarsa, ya ba wa ƙasarsa kulawar da bayan tafiyarsa har zuwa yanzu ƙasar ta ƙi daidaita. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara kallon wannan shiri wanda waɗannan matasa suka gabatar.
In wata shari'a za a yi, mun ga an ɗauko zance na Blaise Compaoré ya yi bisa ga kisan gillar da ya mishi, mun ka ce ya yi tunda dai shi ya ba da kanshi, shi ya sai da kanshi ga ƙasashe Turawa kamar ƙasar Faranshi a gurfanar da shi gaban kotu. Amma mu shari'ar da muke jira ita ce shari'a wadda za a zo a gurfanar da ƙasar Faranshi duka bisa kashe-kashen da ta yi da na Thomas Sankara da duka 'yan ƙasashen Afirka da ta kashe don saboda arzikin da take so nan ta swata gare mu da ƙarhi da yaji. Na uku shine Kadafi da na fara zance da shi. Kadafi kowa ya gani cikin kokowar da ya yi, ba ma ƙasa Afirka ba kaɗai, ya yi kokowa ne don saboda mutunta ɗan adam. Kuma cikin tahiyar da yi, jagorancin da yi, 'yan ƙasar Libya ba su biyan ruwa, 'yan ƙasar Libya ba su biyan wuta, 'yan ƙasar Libya duk in kana da takarda ta gidanka, kana da kuɗi da za a baka kamar ma'aikaci na ƙasa. Ƙasar Libya babu bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, duka abin da talaka ke ci mai kuɗi ke ci. To shine wannan mutane suka ga hassada da baƙin ciki, suka ce ya kamata su nakasar da shi. Kuma wannan bayan shi sun ga Kadafi ya ce ƙasashen Afirka wa'yanga kuɗi na cuta da aka ce ma Faransa fa da ƙasar Faransa take nan ga yi ma ƙasashenmu to 1945 tana cin riba saman su. Kadafi ya ce ƙasashen Afirka za shi hiddo kuɗi da sunansu ko cikin sun jima 2012. Ya ce kuma zai yi wani banki wanda shine banki na kuɗi wanda 'yan ƙasashen Afirka za su ce riba shi. Bayan shi, bisa ga al'amari na yanar gizo-gizo, ya ce akwai satellite da za shi basuwa wanda zai kace kuɗin da horon shi ke samu miliyar 500 kowane wata. Ya ce zai tsaida shi don saboda Afirka ta samu nata. Mu ga ganinmu.
An kashe Kadafi ne don saboda a mai da Afirka baya, a murƙushe mu, kuma muka ce wannan ba zai yi ba, kuma ba za shi faruwa ba. Don saboda shine kun ga tun da aka kashe shi, ƙasar Mali babu zaman lahiya, ƙasar Niger babu zaman lahiya, duk ƙasashe na kusa kusan ga ƙasar horon shi ta ba ƴan ta'adda, ta ba su kaya, mun gai ta ba su kaya don saboda su hana mu ƙasashen mu ci albarkacin arzikin mu. To wannan ba zai yi ba. Dukkan ƙasashen Afirka mu tahi tsaye ga kanmu, kuma ƙasar Faranshi sai mun gurfanar da ita, ta ba mu hujja ta menene a kan mi ita za ta ci gaba da kisa na 'yan ƙasashen Afirka.
To ‘yan uwa, yaya kuke kallon waɗannan jawabai na waɗannan matasa? Babu shakka jawabai ne na gaskiya, kuma jawabai ne da ba a yi su ba sai da aka cire tsoro daga zuciya. Magana ta gaskiya, idan muka duba abin daga yadda ya fara ya taho ya taho a dukkan waɗannan ƙasashen, kai ka san cewa shiri ne na makiya. Bari ba ku misali da Najeriya, wannan misalin kaɗai ya isa. Mu ɗauko abin da ya faru a kwana-kwanan nan. Mun san cewa akwai jirage da gwamnatin Najeriya ta saya daga wajen Amurka. Wato nan jirage da ake cewa musu Super Tucano, a wasu jirage ne masu sumfuri na ainihin wato ko yaƙi sabo, waɗanda suke ƙunshe da wasu ainihin wato ko makamai na yaƙi waɗanda babu irinsu a duniya, waɗanda ake ganin cewa mallakar irin waɗannan makaman ga wata ƙasa ma kaɗai zai iya ba wannan ƙasar kwarjini, ta zama barazana ga ƙasashen da wasu mallaki jirage masu irin waɗannan shirin ba. To gwamnatin Najeriya ta yi yunƙurin ta sai waɗannan jirage tun da jimawa, cinikin bai kaya ba. Amma ƙarshe aka ce ba za ta siyar ba, gwamnatin Amurka ɗin ta ce ba za ta sayarwa da Najeriya ba saboda me? Najeriya tana da wasu laifuka a wajenta. Na ɗaya, akwai kisan mutane masu zanga-zangar 'yan SARS, waɗanda a wajen Najeriya waɗannan mutanen masu zanga-zanga ne, masu tada zaune tsaye ne, kuma masu kai farmaki ne akan kadarorin jama'a da jami'an tsaro gaba ɗaya. Amma tare da haka Amurka ta lissafa yaƙarsu da Najeriya ta yi a matsayin mai jerin abubuwan da yake laifi ne a wajenta, wanda ba zai sa zai hana ainihin Amurka ta sayawa da Najeriya waɗancan jirage. Na biyu, abin nan na biyu, rufe Twitter. Kamfanin Twitter ɗin nan ya gogewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ainihin kalaman da ya yi akan 'yan ƙungiyar IPOB, waɗanda su Nnamdi Kanu kowa riga ya san cewa ƙungiyar ta'addanci ce da take kashe jami'an tsaro, ta kashe fararen hula, suke kuma ƙoƙarin ta kowane hali sai sun kafa ƙasa. Amma tare da haka ƙasar Amurka ta lissafa rufe Twitter a cikin laifuka. Na uku, kashe 'yan fashin daji. Kisan ƙare dangi akan 'yan fashin daji, wannan ma a wajen su ya zama laifi. To wani babban abin mamaki daga ƙarshe sai gashi an cimma yarjejeniya, ƙasar Amurka ta yadda ta saiwa da Najeriya waɗannan jirage. To amma kuma sai ga wani rahoto mun gani cewa yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Amurka game da waɗannan jirage, ta yarda ta sayarwa da Najeriya a bisa sharaɗin cewa gwamnatin Najeriya ba za ta yi amfani da waɗannan jirage wajen yaƙar 'yan fashin daji ba. Babu shakka wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Najeriya a yanzu tana da wata barazana ta 'yan ta'adda sama da 'yan fashin daji. 'Yan ta'addanci waɗanda suke yi da sunan addini tuni an gama da su, waɗanda suka rage 'yan ƙil ne. Amma waɗannan 'yan fashin dajin su ne mafi sharrin 'yan ta'addar da ke addaban Najeriya a yanzu. Sannan me yasa ƙasar Amurka ta ce ma kada Najeriya ta yi amfani da su wajen yaƙar 'yan fashin daji? To waɗannan matasa suna nuna mana yadda ƙasar Faransa ta yi shigo ƙasashen Afirka, ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta yi kaka gida, sai da ta yi ƙoƙari ta haddasa dukkan fitintunun da suke faruwa a yanzu. Sannan da yawa mukan yi tuhume-tuhume, ta ya aka yi a sansanin 'yan ta'adda a lokuta daban-daban ake kama Turawa? A Najeriya a cikin sansanin a 'yan ta'adda, wato 'yan ƙungiyar Abubakar Shekau, kafin a kashe shi an sha kama 'yan ƙasar Faransa. An sha kama Turawa 'yan ƙasar Faransa, me ya kai su cikinsu, me ya alaƙa su da su, me suke musu? To kaga kenan manyan makaman da ake yawan gani suna shigowa Najeriya a rasa ta ina suka shigo. Babu shakka maganar wannan bawan Allah tana haska maka hanya cewa akwai wasu manya-manyan ƙasashe waɗanda suke ɗaura gindi wajen haddasa waɗannan fitintunu. To saboda haka mu 'yan Afirka wajibi ne mu farka. Dole ne shugabannin Afirka su cire tsoro, su tsaya su ainihin yi haɗin kai, su yi haɗin ƙarfi da ƙarfe wajen tunkarar wannan matsala. Idan ba haka ba kuwa, man ina mai tabbatar muku sai an sake mai da ƙasashen Afirka bayi irin yadda a wancan lokacin da aka riƙa cinikin bayi ake kama mutane a sa musu sarƙa a wuya, a riƙa mai da su ƙasashen Turai don su je su riƙa wa Turawa bauta.
To yanzu ma abin da bambancin abin da ke faruwa da wancan din a yanzu ai ɗaya ne. A wancan lokacin za su zo har nan su kama ka su tafi da kai, amma a wannan lokacin ko dai a tafi da kai wata ƙasa ta Turawa ko ta Larabawa, ko a bautar da kai a cikin ƙasar. To yanzu abin da ake yi, kana cikin ƙasarka an sa ku kuna yin abubuwa da dama wanda ƙasashen su za su amfana. Kaga dai har yanzu mulkin mallaka ɗin ake mana. Da haka muke kira ga manyanmu da su tashi su haɗa kai, kuma su yi amfani da tunaninsu, su cire tsoro, su zama masu ƙaunar juna. Rabuwar kawunansu ko kuma faɗawar wani ɓangare nasu cikin kwaɗayi shi ke bayuwa ga duk wanda ya tashi haikan irin su Muhammad Gaddafi, su Muhammad Sani Abacha, wanda suka tashi haikan suka ce suna so su kawo gyara, sai kaga an kawar da su. Amma inda a ce ƙasashen Afirka gaba ɗaya za su haɗa kai, babu wanda ya isa ya tsone musu ido. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka, ƙasar Najeriya, Nijar, Mali, Chadi da dukkan wasu ƙasashe waɗanda ake ta so sai an mai da su baya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin maƙiyanmu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.